Saboda haka aka samu hadisin Safiya bintu Ubaidin, matar manzon Allah, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan, wanda ya tafi ga malamin duba, fa sa'alahu an shay'in, har ya tambaye shi wani abu, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman. Manzon Allah ya ce ba za a karɓi sallar shi ba tsawon kwana 40. Ba shi ya kafurta ba. Me yake karanta da mu? Kar ma ka kusance shi don bala'i ne. Ka tambaye shi ya gaya ma. Kuma abin da baka gane ba, malamai sun ce duk wanda zai yi korafin sanin gaibi boka ne, kuma ko Qur'ani ya ɗauka yana karantawa. Sai mutane suka ɗauka ai za ka yi, ai ce ai suna zagaye Qur'ani ne, ba Bible ba ne, saboda haka ba bokaye ba ne. Duk abin da ɗan adam zai yi ya gaya maka gaibi ko menene shi, wannan mutumin boka ne. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka bokaye suna da salo, hanyoyi da yawa, hanyoyi da yawa yadda za su ɓadda mutane. Manzo Allah ya ce kar ka yadda ma ka tinkare shi. Wannan yana Sahihu Muslim, yana babu nahyi anil kihana, sharhin al-Imam an-Nawawi, ya ce wa amma adamu qabuli salatihi, da aka ce ba za a karɓi sallar mutum ba tsawon kwana 40, kar ka ɗauka wai zai daina sallan. In ya daina sallan lokacin ne ma ya zama kafirin. Dole yayi sallan, amma kuma an gaya mar ba lada, kuma dole yayi, in ya ƙi kuma kafiri ne. So kaga mutum ya shiga bala'i. Wa in kanat mujzi'a fi suqutil fardi anhu, in yayi sallar to an ce awa ne ba za a kira shi kafiri ba tukuna, yana sallah ai. Kaga kenan farillar ta sauka, wala yahtaju ma'aha ila i'ada. Amma ba zai ce tunda ba za a karɓa ba ba zai sake ba. Al-kahinu alladhi yata'ata al-khabara an al-ka'inati fi mustaqbal az-zamani. Waye boka? Shine wanda ke korafin ya san gaibi, zai gaya maka abin da zai auku gaba. Wa yadda ma'rifatul asra, da wanda zai gaya maka ya san abin da ya buya, ya san sirri. Wannan abin takaici har gidan Ahlus sunna ana samun fasadi na shiga dan an sace maka waya, aje wajen malami. Me yasa za ku kira shi malami? Ku kira shi boka, ba malami ba ne. Allah ya kare mu. Jarabawa ce Allah yake maka. Zaka yadda da kaddara ko ba za ka yadda da ita ba? Ba kai aka fara sata ba, kai ne kadai aka fara yi wa sata ba, an yi wa mutane da yawa sata. Hatta Aisha an mata sata, matar manzon Allah. Aisha take ta tsine wa bara, manzon Allah yake to kada ya tashi a lahira kuma dukkin magoge laifin. Kaga manzon Allah bai ce ya fallashi barawo ba ko gidan manzon Allah bare gidanka, saboda an yi sata a ce sai an nemo boka, sai an fallashi mutum. Wannan musiba ce, Allah ka yayi mu. Sannan akwai hadisi na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ta hadisin Abu Huraira, man ata kahinan aw arrafan, wanda ya tafi ga boka ko malamin duba, fa saddaqahu bima yaqulu, ya gaskanta abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. So kaga abin da ya bambanta su, wancan da ya tafi yayi tambaya bai gaskanta ba, tunda bai gaskanta ba sallan kwana 40 ba za a karɓa ba. Shine horon ya ma yi tambaya. Wannan kuwa ya gaskanta abin da bokan ya faɗa, to magana ta ƙare, kafiri ne shi. Wannan fa maganar manzon Allah ne. Kuma wannan hadisin matar Annabi ta ruwaito, Abu Huraira, Wasilatu bin al-Asqa, Imran bin Husayn, Jabir bin Abdullah, waɗannan dukkan su sun ruwaito hadisin nan daga manzon Allah. So Annabi ya yi mana gargaɗi game da abin da zai iya shafar aqidan mu, wanda Annabi sallallahu Allah da kansa ya faɗa cikin Alqur'ani, domin ya faɗa mana a suratul Namli aya ta 65, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Allah ya faɗa mana cikin Alqur'ani. Ka yadda da Qur'anin kuwa? Allah ya ce babu wanda ke doron ƙasa da wanda ke sama wanda ya san gaibi in ba Allah ba. Ya faɗa. To in ka yadda da wannan, don me ba za ka saurari wani boka ya gaya maka wani abu ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka nisantarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙarin ya mana tsawatarwa akai. Duk sa'ilin da ka nisanci matsafi, kana kusantar manzon Allah. Duk sa'ilin da ka kusanci matsafi, kana nisantar Annabi sallallahu alaihi wasallam.